Amma dai abin da muke so mutane su sani shine Aminu Ado Bayero baya cikin wannan shari'a, Khalifa Muhammadu Sanusi baya cikin wannan shari'a. Saboda haka odar da kotu ta bayar ba za ta taba ta shafi wanda baya cikin shari'ar ba. Shi Aminu Babba Dan Agundi shine a cikin shari'a. To magana ta gaskiya, ita abin da kotun appeal ta ce shine a dakatar da zartar da hukunci. Amma kada ku manta, ita kotun appeal ita ta yi hukuncin, kuma a shari'a kotu ba ta soke hukuncin da ta yi, amma za ta iya dakatar da zartar da shi idan mutum ya ɗaukaka ƙara. Assalamu alaikum. Kamar inda kaji kuma kuke gani a kafafen yada labarai, gaskiya ne yau kotu ta zauna ta saurari a magana da nema da shi Aminu Babba Dan Agundi ya shigar na neman wato a dakatar da zartar da hukuncin da ita kotun appeal ta yi ranar 10 ga wata. To kuma kotu ta saurari korafinsa na cewar idan ba a dakatar da zartar da hukuncin ba, tunda ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, wannan ɗaukaka ƙarar za ta zama ba ta da amfani, domin already ya ce mutane a Kano sun fara yin ƙoƙarin zartar da hukunci, cewa an ɗebi matasa an tafi gidan Nasarawa za a cire Aminu Ado Bayero. Sannan deputy gwamna ya yi wasu maganganu da ce wanda shi a cewarsa za ta tada tarzoma a Kano. To magana ta gaskiya, ita abin da kotun appeal ta ce shine a dakatar da zartar da hukunci. Amma kada ku manta, ita kotun appeal ita ta yi hukuncin, kuma a shari'a kotu ba ta soke hukuncin da ta yi, amma za ta iya dakatar da zartar da shi idan mutum ya ɗaukaka ƙara. So saboda haka tun da shi ya ɗaukaka ƙara kuma yana nan, kuma ɗaukaka ƙararsa ya kawo ta gaban ita kotun appeal, wato kotun ɗaukaka ƙara, da cewa gashi shaidan na ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. Saboda haka kotu ta ce to ta ba da umarnin 'yan sanda kada su zartar da hukuncin wato da ta yi na ranar 10 ga wata har sai an gama sauraron shi Aminu a Babba Dan Agundi a kotun koli. Saboda haka abin da kotu ta yi kenan, kuma akasin haka mu ba mu san da shi ba. Amma dai abin da muke so mutane su sani shine Aminu Ado Bayero baya cikin wannan shari'a, Khalifa Muhammadu Sanusi baya cikin wannan shari'a. Saboda haka odar da kotu ta bayar ba za ta taba ta shafi wanda baya cikin shari'ar ba. Shi Aminu Babba Dan Agundi shine a cikin shari'a, kuma shine yake neman cewar yana da yanci wanda yake da shi da 'ya'yansa, gwamnatin Kano ta tauye musu ta wajen kawo wato doka ta 2024. So saboda haka a yanzu dai inda ake shine kotu ta yi umarni kowa ya tsaya inda yake. So kowa ya tsaya inda yake shine kotun ta tabbatar da cewar a shi tunda ya ɗaukaka ƙara, je ya ci gaba da ƙarar da ya ɗaukaka wato a kotun koli. Mu kuma muna nan hukunci, tunda kotu ta riga ta ce kotun ƙasa ba ta da hurumi kuma bata soke wannan ba, to muna nan akan hukunci da cewar ta jingine zartar da hukuncin wannan shari'a har sai abin da kotun koli ta ayyana.